Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza.
Kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Ajah, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Kai, ya haka mun yi da kai cewa zan zo mu wuce guri, na ganka ko shirya ba kai ba, me haka?
Ranar tashin alkiyama za a jima ana hisabi tsakanin mutane da teloli.
Me faru?
Yau muka yi alkawari da shi zai bani kayana, ya kashe wayansa. Kullum kai magana sai ce mamarsa ta rasu.
A wannan zamanin kake bari teloli suke bata ma lokaci?
To ya zan yi idan tela bai bata min rai ba?
Zo ka ji, zo ka.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Baby, ya kika gani?
Gaskiya ka yi kyau.
BMK Mai Kaftan kenan.
Masha Allah.
Ba fa ko ina bane suka gwangwaje ni na zamo santalele sai BMK Mai Kaftan.
In kana bukatan kaya, ko basu gwada ka ba, suna kallon ka za su iya saita maka kaya.
Ai ni ma daga yau shi zai dinga ɗinka min kaya.
Ai mu ba mu da wani wanda yake ɗinka mana kayan ba BMK ba.
Babu wani telan da zai ƙara sa mini ciwon kai. Ni yanzu mutane ma zan dinga ɗiba mu dinga garzayawa BMK Mai Kaftan.
To lokaci ya ƙure, ya kamata mu fara tafiya.
To mu je?
Mu je ko? BMK
Mai Kaftan.
BMK Mai Kaftan, ba ruwanka da tashin hankalin tela.
Domin gudun matsalolin tela da gudun disappointment, ku tuntuɓi BMK Mai Kaftan, gidan ɗinki kenan. Suna ma yara, suna ma manya, suna ma maza, suna ma mata. BMK Mai Kaftan suna ɗinki kaga ya hau jikinka cip cip yanda ka san an gwada ka da rula. Domin samun BMK Mai Kaftan akwai lambobin su kamar haka, za ku iya kiran su, kuma suna delivery a ko'ina.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Lala, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yawon lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Dan Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Gidan Ahmadu Baligi.
Eh, ai ga can ka wuce.
Ka alhamdulillah, dan Allah zo ka nuna mu. To dan Allah.
Ni ma can zan je, mu je.
To mu je dan Allah. Ashe ma na wuce wajen.
Eh, ga can mu je.
Amma gaskiya hulan nan taimaka ya kyau. Sai ka ce prefect.
A haba.
Wallahi ga ganga sai ka ce wani.
Yawwa, ga gidan nan.
Nan ne gidan kenan.
Yau kaga da yaro ma kaga da sai a tura sai.
Kai. Kai. Dala zo.
Kamar ya kai?
Dala zo mana.
Kamar ya in zo?
Ya haƙuri mana ka zo.
A wannan irin kira ne haka, kamar ya ba zan zo ba.
Ku zo mana, tun da ya ce ku zo, ku zo mana.
Ka zo dan Allah.
Ai ya ce Allah, mu je.
Kamar na san wannan fuska. Ba kai ba ne Imran? Wanda kake a garin Kano kake ba da hayar gurare na biki, kana ba da kayan sauti da MC da komai?
Gaskiya malam, ba ni ba ne ba. Ba ni ba ne ba, ni ba dan Kano ba ne ba, ni dan garin Gombe ne.
Kai, kar ka mai da ni Gomban mana, kallon ni da kyau. Kai ne Imran, kuma na gane wannan fuskar.
Kamar ya? Mai gida, me riba ta ina maka ƙarya?
A'a kan malam, alhajin Allah. Oh sorry. Na kai na da intelligence. Ka san me yake faruwa? Wanda kuke kama da shi, wanda suke kama da shi kai a binni Imrana, Imrana A Ahir.
A haba Alhaji.
A shi ma yana da jiki wallahi. Bari ka jin gaya ma Alhaji, wallahi wannan tun da yake ma bai taba fita ya taka kwalta ba.
Ka kalli skin ɗinsa, ka kalli kayan da yake jiki, ka ce mai ɗan ƙauye.
To an samu wayewa a ƙauye.
Ai ko mun wayewa Alhaji, sabara sabara ce.
Alhaji, ai jini, jini dan uwa ai ba wasa ba ne.
A, to ai shikenan. Bari in kira lambar sa, ina da lambar sa.
Kaga, ba sai ka kira shi ba. Yanzu ba daɗewa muka gama waya da shi. Kawai ka bari, ba sai ka kira shi ba.
Eh?
Dauda, ni ka same ni kawai za
Bari in kira shi mana. Eh, za ka iya tafiya kai. Kai, wannan mutanen ba su da gaskiya. Ni za su kalla su ce wai ba shi ba ne. Bari in kira Imran ɗin.
Kaga wannan gayan yana nema ya fasa mana taya? Ai wannan karfanci ne haka.
Wannan karfan fa so yake tona mana asiri da wani katon kansa kamar nawa.
Hello?
Barka dai Imran.
Wa ke magana? Sai dai ban gane wanda yake magana ba.
Kana magana da Faisal, haka goge namba na?
Wani Faisal? Ban gane ka ba dai gaskiya.
Faisal dai wanda kai wa aikin biki kwanaki.
Eh, na gane ka. Faisal ango ko? To ya amarya, tana nan lafiya ko?
Eh, ka san an fara dinar kuma sai rigima ta tashi a wajen. Kafin ma na ƙaraso wajen bikin rigima ta tashi.
Ayya, ban ji daɗi ba gaskiya. Allah ya sa a sasanta.
Kana ina ne? Ina so mu haɗu.
To amma Faisal, lafiya kake so mu haɗu?
Wani abokina ne zai yi biki, shine nake so in baka aikin bikin kamar yadda kai min wancan karan.
A lafiya kalau, ina gari kawai. In kun tashi zuwa kai ku zo ku neme ni, ina nan.
Ka tabbatar kana gari?
Banza ɗan wahala. Ai bari ka ji na gaya ma, Ɗahiri ya fi ka kwanya, wallahi sai ya gama da kai.
Ina maganar garin Kano fa.
A haba, in banda abinka ina nan mana. Ina nan gari yanzu haka, magana nan da nake maka ina office.
A siya kuka, a siya kuɓewa.
Ke miya ka? Ke dalla malama, kiwo mutane shiru, me kuka kubewa banza kubewa bofi.
Kamar ya wani irin abu ne ina talla na zaka ce min wani zan tsaya in ce a siya kuka, a siya kuɓewa. A siya kuka, a siya kuɓewa.
Ke kar
A siya kuka, a siya kuɓewa.
Ni ma faɗan yau ne zan miki rashin mutunci. Hello?
Hello? Kai da kake a ofis me ya haɗa ka da mai tallar kuka? Na ji ana a sai kuka, a sai kuka a gefenka.
A no, ina cikin ofis ne, na ɗan sa irin Hausa fim ɗin nan ne, ina ɗan kallo fim ɗin al'adu haka irin na ƙauye haka ina kallo.
To shi kenan, naji.
Tun lokacin da kuka shirya ni ba ni da matsala, a shirye nake kawai, za ku iya zuwa ku same ni a ofis.
Anya gayan nan bai mai da ni timi ba? Ina ji ana tallar kuka ya gaya min cewar wai yana ofis, wai TV yake kallo.
Wallahi na lura da wannan gayan kwata-kwata ma katon sha-sha-sha ne.
A sai kuka, a sai kuɓewa. A sai kuka, a sai kuɓewa. A sai kuka, a sai kuɓewa.
Ke?
A sai kuka, a sai
Dala zo.
Kuka ne da kuɓewa za ka siya.
Ni ba abin da zan siya, tambayar ki zan yi. Dan Allah, da kika taho bata ga wani ya wuce yana waya ba?
Eh, na ga wani ɗan kakkaura haka ba?
Mai tsayi?
Eh.
Har ya so ma ya min rashin kunya, ni ma na mai saboda ina tallana ne.
Na gode, haba. Ko da na ji jiki. A'a, Allah ya bada sa'a, dama tambayar ki zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haba. Na sani.
Ladidi? Ke da babanki ya ce ki je ki zauna, shine kika je kika yi zamanki?
Eh mama, wanda ya zo gurina ne har ya tafi kuma sai ga Faisal ya zo.
Au, Faisal ya zo garin ne?
Mm, ya zo, amma ya shiga cikin gari ya je ya dawo.
To, kin san dai babanki baya son kula-kulan nan, za ki tsayar da mutum ɗaya, ki tsayar da mutum ɗaya.
To ai mama, shi wannan ɗan damban ban san abin da ya kawo shi ba, kawai dai ya zo ne dama mu gaisa.
To idan kin san ba wani abu tsakaninki da shi, to kada ya ƙara zuwa wajenki. Idan ya zo ki gaya masa munan garin ba a zuwa zance ba tare da wani dalili ba.
To shikenan mama, zan gaya masa idan ya sake dawo.
Ɗauko omon nan mu yi wanke-wanken nan.
A'a, kawai ki je ki zauna cikin gida, ni zan ƙarasa.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta kware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gamba Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau, waye shashi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri, maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Alamin Islamic Center, kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, Ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer? Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes? Ku zo, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Alhamdulillah, muna kara godewa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake ba mu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban, Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Hakanan kuma cibiyarmu ta shahara wajen ba da maganin istimna'i. Istimna'i wato masturbation, wasa da al'aura, hakan yana haifar da matsaloli ne kusan guda 20 a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin irin matsaloli da yake haifarwa. Akwai matsala ta kankancewar gaba, matsalar rashin haihuwa wato low sperm count, rashin ƙarfi, saurin inzali, ciwon baya, yawan mantuwa da yawan kasala. Su ne kaɗan daga cikin irin illolin da yake haifarwa ga jikin ɗan adam. Hakanan kuma muna da ingantaccen maganin ciwon hanta wato hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganinta wanda ake warkewa zuwa kwana 20 kacal cikin yardan Allah. Cibiyar Sha'aban muna da ingantattun magunguna da ya kama da ciwon suga da kuma ciwon hawan jini da kuma ciwon koda da dai matsala ta farfadiya ko kuma matsalar iska, sammu, ko kuma mata da suke bukatan haihuwa suka rasa haihuwa wajen matsalar fibroid. Duka muna da ingantaccen maganin sa wanda muke bayarwa kuma a warke. Masu fama da matsalar istimna'i wato masturbation, muna da magani ta musamman wanda muka haɗa ta wanda muke kiranta da masturbation smooth. Cikin ikon Allah, wannan magani da muke bayarwa na masturbation smooth, idan kuka yi amfani da ita, takan warkar da dukkanin cututtukan nan baki ɗaya. Cibiyarmu tana da ofisoshi kusan guda biyu a faɗin Najeriya, kuma muna iya aika maganinmu zuwa duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Cikin yardan Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 11, ko kuma cikin garin Kano, Zoo Road, ƙarshen gadon Dangi, SKY Plaza, a shago mai namba 70 a saman Beni. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara a koda yaushe wajen warkar da cututtukan da yake damu.
Ah.
La, ashe kai ne kake sallama da babana?
Ni ne. Dama kina ciki kenan.
Wallahi ina nan. Me ka zo yi a wajen babana?
Dama na zo ne mu yi magana da shi akan ina son kin ga yana da kyau mutum ya nemi izini in yana sa a wajen iyayen yarinya kafin ya fara zuwa.
Amma kuma sai ka zo da kanka? Yanzu ba za ka ji kunya gaya wa babana kana so na ba?
Kunya kuma? A babu wani kunya. Ai in ya ga na zo, na gaya masa ina son ki, shine zai tabbatar da gaske nake. Ni ba mayaudari ba ne ba.
Amma gaskiya na ji daɗi da ka nuna min cewa soyayyar gaskiya kake min.
Yanzu ki je cikin gida, ba damuwa. Tunda kin ce masallaci ya je, zan jira shi. In ya so muka gama magana da shi, sai in miki magana ki zo mu gama maganar mu.
To shikenan, bari in kawo maka abin zama, kaga bai kamata a baka a tsaye ba.
A'a, kar ki damu. Dan na tsaya a tsaye ai ba wani matsala, mu maza ne, sojoji ne.
To shikenan, bari in shiga ciki sai in jira ka.
Shikenan, ba matsala.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Kai ne?
Eh baba, sanda zuwa.
Yawa, sannu dai. Waje na ka zo ne?
Eh, wajen ka na zo baba.
To gashi kuma wajen namu ba ɗan abin zama, sai dai mu ɗan tsuguna ko?
A baba.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Dama baba ba komai ba ne ba. Na zo ne akan Amma alaikum salam.
Allah ya taimaki sarki.
Mummuni.
Na'am. Malam Hashimu. Na ji an dawo da ni. Magana kuɗin nan, wallahi Alhaji ya ce ka sani ni na baka takin nan. Ya ce dole yadda na baka zo in karɓo kuɗin nan. Ka rufa min asiri. Inda kuɗin nan ka bayar in je in kai mishi kuɗin nan.
Malam Mummuni.
Na'am.
Abin ne dai da na gaya maka da farko shine ma yanzu zan sake ta samu. Saƙon nan fa na fa san da shi. Na san da shi ba ban san da shi. Na gaya maka ka ba bawan Allah nan haƙuri. Idan saƙon nan ya samu, ƙafa da ƙafa zan tashi har gida in je in kai masa.
Malam Hashimu, maganar gaskiya ba zan iya komawa in tunkari Alhaji da wannan magana ba. Ka san halin Alhaji akan kuɗi ba. Ni ma zai sai abin nan ya shafe ni.
Kana ina? Abin nan fa da ya bani rance ne i bani ba. Ba kyauta i bani ba, ba kuma maula ne masa ba. To abin da kuma na yi don rancen nan ban gama shi ba. Ba za a iya mun haƙuri ba?
Baba, kuɗin menene ake binka?
Wallahi taki ne kaga da za a yi aikin gonan nan. Na ranta na sai taki da shi.
Mummuni, kuɗin menene?
A'a, wannan ba zancen ka ba ne.
Taki ne yake buƙata. Ni na wuce mai gaba muka je gurin Alhaji aka karɓi bashin takin nan. To kuɗin takin ne har yanzu.
To amma Mummuni, nawa ne wannan kuɗin?
Naira 35,000 ne, 35.
35? Mummuni, gashi. Mummuni, irga ga kuɗin sun cika?
Ai tare muka ƙirga, kana kirgawa ina binka, sun cika cif. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake sarki.
Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ji kan mahaifa. Na gode. Yanzu da Allah bai kawo ka ba, ban san yadda zan da wannan bawan Allah.
Ba komai baba. Allah ya rufa asiri.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Bangis.
Na ga kwana biyu nan gaba ɗaya duk ka canza mu.
Me na canja akan abin da kika sani da shi?
Gaba ɗaya fa ka canza. Ba ka kira na, ba ka nema na. Wani sa'in ma sai kai kwana 3 baka ji ɗuriyata ba.
Ki haƙuri. Kina nan a matsayin ki baki canja ba. Kawai akwai wasu abubuwa ne da yawa da suka ɗan sha kaina.
Yanzu dama akwai abin da zai canza maka kai ka manta da ni. To menene shi?
Ko ma dai menene za ki sani lokaci ne, amma yanzu ba gashi ba. Ni na kira ki na ce ki zo mu haɗu. Ko ke kika kira ni? To, kin ga wannan kaɗai ya isa ki gane cewa ban watsar da ke ba kuma kina nan tare da ni. Ko akwai wata matsala ne da ban sani ba kuma?
Babu komai.
A in kina da wata matsala da kike wannan sai ki gaya mutum da kin san dai za a yi miki. Komai daidai? Kin tabbatar baki da wata matsala?
Komai dai ya wuce yanzu.
To na gode.
Me ke tafa da kai?
Na samu labarin baba duk faɗin ƙauyen nan Malam Musa ba shi da aminin da ya wuce kai.
Tabbas haka ne. Ba shi da aminin da ya fi ni, kuma ni ma ban da aminin da ya fi shi. Muna ƙanana haka muka taso.
Dama baba wata tambaya nake so in maka, amma sirri ne tsakanina ni da kai. In har ka gaya min, ni kuma na yi alkawari babu wanda zan gaya wa.
Irin wannan abin arzikin da ka zo kai min, ai babu wani abu da zan ɓoye maka akan abin da kake so ka tambaya.
Dama tambayar akan yarsa ne Ladidi. Baba shi ya haife ta ko kuma 'yan riƙo ce a wajensa?
Dama akan labarin Ladidi ne ka zo wajen?
Eh, akan ta na zo baba, amma dai Allah ya sa ban yi laifi ba.
A ba kai laifi ba. Ai ba kai laifi ba wannan labarin. Yaro yanzu zan warware maka zare da abawa gaba ɗaya akan labarin Ladidi.
Yau baba, ina jin ka.
A'a. Eh? Ina gajiya. Lafiya lau. Faisal kenan ko?
Gaskiya ne.
Dama ana gari?
Wallahi ina nan, na ɗan shiga gari ne, akwai abubuwan da na zo na yi, to kuma zan tafi sai na ce bari in zo mu sallama da Ladidi.
To ta san ka zo?
Eh ta sani, ita ma nake jira.
To bari in turo ma ita.
To na gode, na gode.
Eh, a gaishe su.
Wato labarin Ladidi wani ɓoyayyen abu ne da ba kowa ya sani ba. Ita kanta Ladidi ba ta san komai ba a kai. Amma ni na san komai. Daga ni sai Malam Musa, banda mu sai dai Allah.
Gaskiya ne baba, dama an ce kai ne babban amininsa a cikin garin nan.
Wato shekaru 20 da suka wuce, Malam Musa ba a nan yake zaune ba. Yana cikin birni yana gadi a cikin gidan wani attajiri. Sai ya fito da daddare zai kama ruwa. Kawai sai ya haɗu da yarinya, 'yar shekara 4 zuwa 5. Saboda haka sai ya ɗauke ta, sai je kai wa iyalinsa, ya danƙa mata su suke rainanta.
Amma ita ce Ladidi?
Eh, ita ce Ladidi. Wato a lokacin ya yi cigiya iyayi, amma bai samu wanda suka haife ta ba, ko suka san inda take. Kuma shi ɗin nan bai taɓa haihuwa ba. Wannan dalilin ya sa ya samu ƙwarin gwiwa to da ita ya raine ta.
To amma baba, a wancan lokacin baka tambaye shi ba a unguwar da ya tsinci yarinyar ko kuma a wani layi ne?
Eh, wato ya gaya mu. Ya ce ya tsince ta a wata unguwa ne da ake kiranta unguwar Hausawa. Kusa da gidan da Malam Musa yake gadi. A nan ya tsinci yarinyar.
Unguwar Hausawa? Kusa da gidan Alhaji Ibrahim mai kayan wuta? Shekara 20 da suka wuce?
To amma a lokacin bai gaya maka sunan mutumin da yake aiki a gidansa ba?
Eh, ya gaya mu. Ya ce sunansa Alhaji Ibrahim mai sai da kayan wuta, kuma yake gaya min cewa mutumin nan mutumin kirki ne, amma fa ya daɗe da rasuwa.
Na gode, baba. Amma in ban mance ba, ka ce a unguwar Hausawa Malam Musa ya tsinci Ladidi shekara 20 da suka wuce baya ko?
Haka ne.
Kuma ka ce a kusa da wani gidan Alhaji Ibrahim mai sai da kayan wuta ya tsinci yarinyar? Kuma a lokacin an tsinci gawar wata mata ko?
Haka ne. Lalle yaro kana da saurin riƙe labari.
Na gode, baba.
Ai ni ke da godiya, ba abin da zan ce. Godiya nake.
Unguwar Hausawa, kusa da gidan marigayi Alhaji Ibrahim, shekaru 20 baya da suka wuce, a kusa da gidan an kashe wata mata wacce ba a san ko ita wace ce ba.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana KB International, jarumi a masana'antar Kannywood. Sannan masu iya magana sun ce, duk girman kunne baya wuce kai. Abin tambaya a nan shine, ta yaya kuke samun data mai sauƙi, kuma ta yaya kuke printing recharge card ɗinku? Sannan kuma ta yaya kuke duba results ɗinku na WAEC da NECO? Ta yaya kuke biyan kuɗin wutar lantarki na gidajenku? Masu amfani da Line Smile, ta ina kuke samun kati mai sauƙi? Na zo muku da Spark Data saboda ingancin Spark Data nake gabatar muku da Spark Data. Wannan dalilin ne yasa na zo muku da application ɗin Spark Data domin mu bambance muku tsakanin aya da tsakuwa. Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Spark Data domin ku samu taku garaɓasar. Ba mu tsaya iya nan ba, sannan muna da tsarin 50-50 wanda in ka sai abu za mu baka kashi 50 kyauta. Wannan garaɓasar ta fi amfani ga masu siyan katin waya. Sannan akwai referral bonus duk wanda ya gayyato wani zuwa Spark Data. Sannan Spark Data ta kawo muku wani sabon tsari. Ina masu amfani da ƙaramar waya wato keypad ko kuma wanda datar ta ƙare. To mun zo muku da tsarin USSD code. Spark Data shine lamba ɗaya.
Sannan muna da customer care ingantacce a Spark Data. Za ka same mu ta lambobin waya kamar haka, ko ka tuntuɓe mu ta email address ko kuma WhatsApp.
Kusa da gidan marigayi Alhaji Ibrahim, shekaru 20 baya da suka wuce, a kusa da gidan an kashe wata mata wacce ba a san ko ita wace ce ba.
Ladidi, ki faɗa min gaskiya, me tsakaninki da wancan gayan?
Ka fa tambaye ni ɗazu na gaya maka. To a yanzu kuma me kake son gaya maka?
Wata gaskiyar nake so ki gaya min, ba irin wacce kika faɗa min ba.
Gaskiyar na gaya maka ɗazu. A yanzu duk abin da zan gaya maka, to akasin hakan ne, ƙarya zan maka. Abin da na gaya maka ɗazu shine gaskiya.
Maganar Allah Ladidi, dole hankali na ya tashi. Ladidi, ban yarda da wancan gayan ba. Maƙaryaci ne, baya da gaskiya. Akwai wani ɓoyayyen al'amari da yake tare da shi.
To ai dama ban san shi ba. Sanadiyan damben da suka yi a nan garin ne muka je kallon dambe ni da 'yar uwata wadda ka zo kwanaki ka gama da ita. To shine farkon magani na da shi a garin nan.
Ya kamata ki nesa da gayan nan domin ba mutumin kirki ba ne.
To kar ka damu. Zan yi nesa da shi don har hakan zai faranta maka rai.
Ni zan koma, sai kuma Allah ya ƙara dawo da ni.
Tun yanzu?
Maganar Allah, ganin ki na daidai wannan gayan gaba ɗaya raina ya ɓaci. Shi yasa kawai gara in tafi.
Ka yi haƙuri. Da na san ganina da shi zai sanya ranka ya ɓaci, da ban haɗu da shi ba, amma ina mai baka haƙuri.
Shikenan. Ki je, idan kin shiga gida ki gaishe min da baba da mama da sauran mutanen gidan.
Duk za su ji.
Ki kula da kanki.
Kai ma ka kula min da kanka.
Basma. Basma. Wai me ke damun ki ne?
Ba komai anti, lafiya ƙalau.
Na lura tun jiya ba kya cikin walwala. To Basma, idan biki faɗa min abin da ke damun ki ba, waye za ki faɗa mawa? Kina da wacce tafi ni ne?
Ban taɓa ɓoye miki komai ba, tun da na ce ba komai ba komai ɗin.
Shikenan. Ki tashi ki shiga ɗaki ki kwanta ki huta. Anjima za mu je shopping. Anya ba wani abu a ran yarinyar nan kuwa?
Na kira ku ne da gaggawa domin mu tattauna wani muhimmin al'amari. Wani labari na samu mai tsada daga wajen baban Razika.
Razika ta kira ni.
Ta sanar da ni wani babban al'amari wanda dole mu binciko shi da gaggawa. Wannan lamarin ne ma ya sa DG ya tattaki zuwa ƙauyen da shi da mutanensa. Gashi har ya binciko labarin, ni kuma Razika ta kira ni ta sanar da ni.
Ladidi ba a gidan Malam Musa ba ce ba, ba shi ya haife ta ba. Ya tsince ta a wata unguwa ta Hausawa shekara 20 da suka wuce baya. Don haka ba shi da wata alaƙa da ita. Ya riƙe ta ne tamkar yadda ya haifa a cikinsa. Amma kun san me yasa ya riƙe ta? Saboda bai taɓa haihuwa ba.
A'a, to ai dama ka gaya mana ka ce ba shi ya haife ta ba.
Bigi, da Allah ina so ka je unguwar Hausawa. Ka binkita mana gidan Alhaji Ibrahim mai kayan wuta sannan da gidan da yake kusa da shi.
Ai na taɓa zama a Hausawa. Ba sai na yi wani dogon bincike ba. Gidan Alhaji Ibrahim ai ba ɓoyayye ba ne. Na san gidan farin sani.
Yawwa Bigi, kaga ka sauƙaƙa mana aiki. Saboda an ce an taɓa kashe wata mata shekaru 20 baya da suka wuce. Sannan ina so ka binkito mana ko wace ce ita wannan mata da kuma inda aka kashe ta.
To amma labarinta yana da alaƙa da binciken da za mu yi ne ko yaya?
Haka ne, idan har abin da Razika ta sanar da ni gaskiya ne, to labarinta ya yi daidai da labarin Ladidi.
To wai amma ita Ladidin wace ce ita?
Ita ce wacce ɗan gwamna da shi da abokinsa suka je cikin garin domin su binkito labarinta da kuma asalinta.
To amma ita Razika a ina ta samu labarin da ta sanar da ke? Kada fa a je a ɓata lokaci akan binciken abin da bai da amfani.
Baban Razika shine aminin ƙanin babana Malam Musa wanda na zauna a cikin gidansa. Sannan mahaifin Razika ya san duk abubuwan da yake faruwa, kuma in ce ya san duk abin da ya faru, saboda baya taɓa ɓoye masa komai a cikin rayuwarsu.
Idan na fahimci jawabanka, shi Malam Musa ya tsinci Ladidi ne yana tunanin cewa tana da alaƙa da matar da aka kashe a kusa da gidan da yake gadi. Wato shi Malam Musa ya ji tsoron ya gaya ma hukuma ne saboda yana tunanin kar a zarge shi cewa yana da alaƙa da matar da aka kashe.
Haka ne Lari, kin fahimci labarin nan. In dai haka ne, bincikenmu ba iyakan Ladidi zai tsaya ba. Hatta matar da aka kashe a kusa da gidan da Malam Musa yake gadi shekara 20 da suka wuce, bincikenmu har da ita zai haɗa.
Idan haka ne, ai ya kamata a ce mu koma gida tunda mun samu ƙwaƙƙwaran labarin da muka zo nema.
A'a Lari, ba yanzu ba. Har yanzu ban gama tattara bayanan da nake nema ba akan rayuwar Ladidi ba. Ina so kafin mu koma, mu tattara bayanan da muka samu a kansu 100% ta yadda za mu tunkari Hajiya Sarayya da Hajiya Laila.
A yanzu ba mu san dalilin da ya sa ɗan gwamna ya ɗora kansa akan Ladidi ba, har sai mun binciko iyayenta na asali. To kaga daga nan ne za mu san gaskiyar abin da yake faruwa da ita.
Duk duniya babu wanda ya san wannan labarin. Daga Malam Musa sai Malam Hashimu amininsa, sai ni da ya gayawa, da kuma ni na tara ku nake gaya muku yanzu. Yana da kyau a ce kun riƙe wannan sirrin da na gaya muku. Kar ku gaya wa kowa, saboda fallasa sa zai zama babbar barazana a gare mu. Mina tana tunanin za ta iya bitin ɗinmu, amma a tunaninku ta ina za ta iya jin wannan zancen?
A karo na farko zan ci galaba akan ɗan gwamna. Ya je ya sha wahala domin neman labari. Ya je ya nemo, ni kuma na ƙwace labarin. Kaga kenan zan ci nasara a kansa.
Yayi.
A wannan karan za ta tashi a tutar babu, za ta rasa komai. Mu kuma za mu mallaki gagarumar dukiya. Don na san al'amarin Ladidi yana tattare da nasaba da manya-manyan kuɗaɗe wanda za mu gano nan ba da jimawa ba.
DG kenan. To in ban da rashin kunya irin na Mina, ya za a yi ta ja da mu biyu da rabi tana ita kaɗai?
A'a, kamar yaya ku biyu da rabi, me kake nufi, waye rabin kenan?
Eh?
A'a, to sorry, eh, mu uku. To ai ke mace ne, shi yasa ka ji na ce bi sorry fa da Allah jiji kaji. Amma kaga ai mace ɗaya a matsayin ɗaya take, namiji ko a matsayin mata biyu yake, shi yasa ka ji na ce biyu da rabi. Ka san sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Ku zuba ido ku ga yadda zan yi kace-kace da wannan ɗan gwamnan wanda yake tunanin ya fi ƙarfin kowa kuma babu wanda zai taɓa nasara a kansa. Duk abin da yake takama da shi akan Ladidi, to tabbas mu ne za mu ci gajiyarsa.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da ƙafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya.
Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsab da magungunanmu masu kawar da sihiri ko samu, lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare.
Musamman ɓangaren HIV da istimina'i.
Matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci, ma'ana kana yin kasuwanci amma kuma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa, baka ganin ci gaba. To akwai maganin da za mu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka.
Domin samun ingantattun magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man Ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan a Abuja za ku same mu a mararraban Nyanya, Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maradi, daura da masallacin Jingili, saman Bene.
A Libya za ku same mu a Tripoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunan mu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga. Ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi, har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi, zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,